Yake cewa sallaitu khalfa Umar ibn Khattab, ya ce na yi sallah bayan Sayyidina Umar, fa samaituhu kabbara. Al-Aswad yake cewa sai Sayyidina Umar yayi kabbara, Allahu akbar, ta shiga sallah. Thumma qala, sai Sayyidina Umar na cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, sarki ya tabbata gare ka ya Ubangijinmu, tare da yin godiya a gare ka. Tabbata baraka smuka, Allah sunayenka albarkatunsu ya yawaita, kina albarkatun sunayenka ya yawaita. Wa ta'ala jadduka, Allah mulkinka da cikarka da batsewarka Allah ta ɗaukaka. Wala ilaha ghairuka, kuma Allah babu nan bautawa bisa dacewa sai kai kai kadai ya Allah. Daka wannan yanda kina akwai dawar adbu da sallah a bayan kabbar harama, saɓani shi malam ana ya ce ana kyamatarwa. Akwai rar Abi Hurairah ke cikin sahihaini yake cewa bi anta ummi ya Rasulullah, ara'ayta sukutaka fi salati madha taqul? Yace ya ma'aikin Allah, ina baka fansan mamata da babana, shirinka da kake na idan kayi kabbara zaka fara sallah, ya ma'aikin Allah me kake faɗa? Manzo Allah sai ya ce ina cewa ne Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wath-thalji wal barad. Da haka manzo Allah ya ce kaji wannan hadisi nake Abu Huraira, ina cewa ya Allah ka nesanta da zunubaina kamar yadda ka nesantar da gabar da yamma. Yadda ka san tazara da ke tsakanin gabashin duniya da yammacin duniya, Allah ka nesanta ni daga zunubaina ni ma haka. Sannan Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allah ka tsame daga zunubaina kamar yadda ake tsaftace farin tufafi daga dauɗa. Babu tufafin da idan akwai dauɗa a jikin shi ko makanta za ka ga irin farin tufafi. Dan ɗigo wannan akwai dauɗa za ka gani, dan ɗigon akwai na dauɗa za ka gani. To idan aka ce maka farin tufafi ya fita sirral, to wani ana nufi kenan babu wani abu na dauɗa a jikin shi. To ya Allah, kamar yadda farin tufafi idan an tsaftace shi ana neman datti a jikin shi a rasa, Allah ka tsaftace daga zunubaina ni ma haka. Sannan Allahumma ghsilni min khataaya bil ma'i, Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa, wa thalj da kankara, wal bard da raba. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam aiki ya amfani da abubuwa guda uku. Alma, ruwa shi kai yana tsaftace na tsaftace tayi. Amma manzo Allah bayan ya ce ruwa sai ya ce kuma thalj da kankara, wal bard da raba. Malamai suka ce akwai hikimar da yasa manzo Allah ya ambaci wayannan ababan. Duk yadda datti ya kama tufafi, idan ka sa ruwa ka wanke ka wanke ka wanke sai fitarwa, ɗauko kankara ka ɗora akan wajen. In ka ɗauko dunkulen kankara ka ɗaura akan wajen, lokacin da kaza ta narke zaka samu wannan abin ya tashi. Ko da kankara ta sauka da shi kana macikawa kawai ya fita. Kankara ta fi ruwa fita da dauɗa. To inda ake da ta taɓa shine albert, raba. Shin raba ma tana aiki na tsaftacewa sama da kankara ko kuma ba haka ba ne? Sai suka ce a'a, abin da ake nufi shine lokacin da ka wanke da ruwa ka ƙara tabbatar da wankewar abin da ya gagara wankuwa da kankara, to sai ka yi ɗauraya da raba. Allah ya sa mun gane. To kaga duka wannan abubuwa ne murazzafat ne, abubuwa da ke tsaftace jikin abubuwan da suke dauɗa. To manzo Allah yana cewa ya Allah, alhamdulillah. Barki Allah sai barakum. Manzo Allah yana cewa Allah ka tsaftace daga zunubaina kamar yadda kake tsaftace wa'annan abubuwa daga dauɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'ar ne ba wai dan yana da zunubi, a'a, saboda mu al'umma sai karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gafarta mishi zunubansa. Da haka magana yukrahu, malamai suka ce ta tashi. Da haka ya halatta idan zaka fara sallah kai addu'a, ko duka Allahumma ba'id baini wa bainaka khataaya da muka yi yanzu, ko kuma subhanaka Allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. In kana so zaka yi ta wannan babu laifi. Amma malamai suka ce ba a so ka hada su duka biyu, dan ba a rawaito manzo Allah na hada ita subhanaka Allahumma da kuma Allahumma ba'id baini wa bainaka, manzo Allah baya hada su duka biyu, ko dai kai wannan ko kai wannan. Misali sai yana cewa dukkan lokacin da aka samu wani zikiri ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam a wuri ɗaya da nau'i daban-daban, ya ce ana so ka dinga ɗan caccanzawa, ka dinga switching, yau kai wannan, gobe kai wannan. Saboda idan ka ɗauki guda ɗaya kullum kullum, jin karsashin shi na ibada zai ɗan bar jikin kaɗan. Amma lokacin da yanzu ka ɗauko wannan kana yi, zaka ga shi kake ji a ranka. Lokacin da ka ɗan saba shi sai ka canza da wannan. An gane?